Allah sarki jama'a, wato ƙasar American ta ɗauki wuƙa ta daɓa kanta da kanta a lokacin da take tunanin cewa za ta samu nasara a kai harin da ta yi. To gashi ba a je ko ina ba, sun kai harin ba su samu nasara ba, kuma ga Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwa ta rufe wannan ruwan da suke ta ihun cewa kar a rufe shi, wanda duk wata rayuwa ta ƙasashen Turai da kuma duk wani mai da suke sata a nan yankin Gabas Tsakiya ta wannan bakin ruwa, wannan ta hanyar ruwan ta Hormuz, ta nan ne yake wucewa, wanda duk wani kira da duniya take yi akan cewa dai duk yanda za a yi kar a sake a rufe wannan hanyar. To dalilin harin da ƙasar America ta kai wa Jamhuriyar Musulunci a yau, ta datse ruwan gabaki ɗaya, ta ce babu wani mai da ko kuma wani jirgi da zai zo ya wuce ta wannan yankin. Jama'a, abin da ya sa muke so ku gane muhimmancin wannan gurin, wannan hanyar hanya ce wanda duk wata rayuwar Turai, ba wai rayuwar ƙasashen rayuwar Turai kai, rayuwar duniya gabaki ɗaya, wannan hanyar ita ce kaɗai ta rage, wanda dalilin rufe ta zai sa ga baki ɗaya ƙasan Turai su shiga bala'in damuwa da bala'in tashin hankali da bala'in tsadar rayuwa. Na farko dama a wajeje biyu suke samun mai, na nan yankin Gabas Tsakiya da kuma yankin Rasha. Ya Rasha ta daɗe da rufe nata, shine suka dawo wannan hanyar ta inda suke zuwa suke sato mai na musamman ƙasashen da aka yi yaƙi irin su Siriya da su Libya da dai sauransu, da kuma ƙasashen da suke yi musu bauta kamar ƙasashen Larabawa kenan, irin su Dubai da Qatar kenan. To suke sato wannan mai da shi suke samu suke riƙe rayuwar ƙasashen su na Turai. To a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta amince a rufe wannan hanyar. Idan aka rufe wannan hanyar, Turai an datse mata samun manta, kuma manda yake shiga daga yankin Gabas Tsakiya sun daina samun abubuwa ga baki ɗaya. To yanzu dai za a iya cewa tsadar rayuwa fa yanzu sai abin da ya fi gaba, amma ya ci gaba, amma duk tsadar rayuwar da za mu samu fa sai sun fi mu samu. Shi yasa idan kuka duba za ku ga yau a Turai zanga-zanga ta yi yawa sosai, saboda sun san abin da zai biyo baya. Wannan tun kafin a shiga yaƙin fa. Idan aka ce za a shiga yaƙin, yaushe ne za a kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa har a samu damar da za a buɗe hanyar? Ko kuma su wannan inda suke tatsar man nan suke tonan su, suna da yaƙinin cewa Jamhuriyar Musulunci ba za da yaƙinin cewa za su samu nasara? To wannan zanga-zangar kaɗai shi zai nuna cewa ƙasar America ko da ta yi niyyar shiga wannan faɗan gadan-gadan ba zai yiwu ba, don komai ba saboda sun san makomarsu, sun san cewa za a hore su da yunwa ne, za a hore su da tsadar rayuwa ne, kuma za a hore su da tsadan mai ne. Daga lokacin da kuma faɗan ya faɗaɗa ya fi ƙarfi, to fa su ne da a cikin ruwa, saboda duk hanyoyin da suke tunanin cewa za su samu sauƙi ba za su taɓa samun sauƙi ta nan ba. To shi yasa muke tunanin cewa babu yanda za a yi ƙasar America ta shiga wannan faɗan, musamman yanda su suka buga suka hango suka tabbatar da cewa babu nasara a wannan faɗan. In kuma suka yi yunƙurin shiga, to fa su za a kai ƙasa. Shi yasa muke tunanin cewa Trump dole ne ya sauka, dole ne su yi sauka. Kuma zanga-zanga yanzu ana nan ana farawa. Saboda haka dai a yanzu Jamhuriyar Musulunci kun san ita aiki take ba faɗa take ba. To yanzu dai ta riga ta rufe bakin ruwan Hormuz ga baki ɗaya ba.